Wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dangane da abin da ya shafi ayyukanmu na da'awa ƙarƙashin wannan makaranta tamu mai albarka, Madarasatu Tatbiqi Ta'alimil Islamiyya, wanda za ku ga asusunmu a jikin mafi yawan karatuttukanmu da muke gabatarwa, saboda 'yan uwanmu da suke nesa waɗanda suke neman cewa in akwai wata hanya da za su ba da gudunmuwa ga wannan da'awa da ake yi, to su ma suna neman hanyar da za su ba da gudunmuwa. To shine dalilin sanya wannan asusu da kuke iya gani a jikin wannan bidiyo. Kamar yadda aka sani 'yan uwa, yanzu gashi mun taho watan Ramadan, kuma muna da ayyuka da dama da wannan makaranta za ta ci gaba da gabatarwa na da'awa. Daga ciki akwai ɗaukar karatu, akwai yaɗa shi da sauran ayyuka dai da dama da muke so mu yi ƙarƙashin wannan makaranta. Kuma ba mu da wata hanya mai ƙarfi da muke iya gudanar da wannan aiki sai irin gudunmuwar da ku 'yan uwa kuke bayarwa. To da wannan muke samu cikin ikon Allah muna tafiyar da waɗannan ayyuka. So za a iya ganin asusun wannan ajiya ko asusun wannan makaranta a jikin wannan bidiyo domin ba da wannan gudunmuwa domin ci gaba da wannan aiki na da'awa. Idan Allah ya kawo mu irin wannan wata na Ramadan, to muna amfani da damar da muke da ita ta hanyar gudunmuwan da kuke bayarwa domin kula da waɗanda suke masu rauni a ƙarƙashinmu, waɗanda suke kawo koke daban-daban, suke kawo buƙatu daban-daban. To mukan yi amfani da wannan dama don ganin mun taimaka masu. So don haka 'yan uwa, wannan mu'assasa tamu tana da ayyuka da dama da take gudanarwa a ƙarƙashinta. Don haka za a iya ganin cewa buƙaci ake da gudunmuwar kowa da tallafin kowa domin wannan aiki ya samu ci gaba. Muna roƙon Allah Ta'ala da ya saka muku da alkhairi, ya sa albarka a rayuwarku, ya sa albarka a dukiyarku. Muna roƙon Allah Ta'ala da ya zaunar da mu lafiya, kuma Allah ya amfanar da mu da abubuwan da muke ji na karatuttuka na addini, tun daga tafsiri, karatun tarihi, khutubobi da sauran ayyuka na nashatat na da'awa. Da fatan 'yan uwa za a ci gaba da ba da wannan gudunmuwa ta wannan hanya. Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.